Oga, na dawo.
Har kin dawo?
Eh.
Ke motan yayi?
Na haɗa.
Kin tada mai ya tafi?
Ya tashi. Kuma yayi normal. Har ya bada 20,000 ma. Na gyaran motar ne. Eh.
20,000?
Eh.
Wani batir za ki mai koko?
A'a, wai na gyaran motar ne ya bani.
20,000 ya baki?
Eh.
Ikon Allah, kin ga mata inda ku fi mu alfarma kenan. Yanzu a ɗauki kuɗin aiki 20,000 a baki? Inda ni ne na je da kaina kun tura Khalifa da ƙyar 1,000 ta raba mu da shi kuɗin mashin. Wallahi Allah, to gashi ya riƙe ta yi wani uzurin da su.
Ha, oga duka kuma? To na gode fa. Bara in je, Khalifan ma ya dawo.
To ku je ku karasa aikin da ya rage.
Dafin soyayya, dafin soyayya, dafin so in ya shige ka akwai wata matsala. Ta shiga
Uzu billahi.
Sannu malama.
Sannu dai.
Da fatan kin gane ni.
Kaman na gane ka, kaman kai nawa gyaran mota ɗazun ko?
Ni kika yi ma gyaran mota, tabbas haka ne.
To me ya faru?
Wallahi gyaran da kika yi ne bai yi ba.
Subhanallahi. To ina motan yake in ƙara duba shi?
Wannan karan ba motan bace ta lalace, zuciyata ce ta lalace, shine na zo ki gyara mu.
Ni bakanikin motoci ne, ba bakanikin zuciya ba. Idan zuciyanka ta samu damuwa, likitoci ake zuwa domin su duba maka ita.
Na kira wayanki sau bakwai baki ɗauka ba, kuma na miki saƙon text sai na ga kin buɗe, alamun cewa wayar tana kusa da ke. Kawai dai baki niyyar buɗe saƙonni na ba ne, kuma baki niyyar ɗaga kira na. Dan Allah dan Annabi, ko me yasa Ummi?
Saboda ina son aiki na ne.
Mayaudara an hana ta ta samu walwala dafin soyayya.
Kar ki damu, ni zan iya ninka miki abin da ke samu sau 10 a wajen aiki. Zan iya ɗaukar nauyinki har ƙarshen rayuwata.
Ban da buƙatar soyayya, aiki na fi min soyayya muhimmanci gaskiya.
Tabbas ni na san da haka, saboda na yi mamaki a ce mace kamar ki tana kanikanci. Sai na ga mata in suna buƙatar wani abu, in suka nema suka rasa, gangar jikinsu suke miƙawa domin su samu kuɗi ko biyan buƙata. Amma ke sai kika zaɓi ki aikin kanikanci don ki biya ma kanki buƙatar rayuwa.
Ba na ɗaya daga cikin irin matan, saboda gwara in zo in yi aiki da ƙarfina da lafiya na in samu halakna.